Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Inspector General na 'yan sanda Olatunji Disu ya haramta wa jami'an 'yan sanda amfani da kafafen sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Inspector General na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya ba da umarni ga jami'an rundunar kan Facebook da TikTok. Disu ya haramta wa jami'an 'yan sanda yin amfani da shafukan sada zumunta, musamman domin samun kuɗaɗen shiga. Premium Times ta ce dokar ta shafi kafafen TikTok, Facebook, Instagram da YouTube, wadda zai iya jawo musu matsala. Sanarwar ta ce dokar ta fayyace kafofin ne musamman idan jami'in ya bayyana kansa a matsayin ma'aikacin rundunar 'yan sanda. An bayyana yadda yawaitar kirkiran bidiyoyi da wasu jami'ai ke yi a kafafen sada zumunta kan iya ɓata martabar rundunar. Dokar ta hana jami'an ɗaukar ko wallafa bidiyo ko hotunan barkwanci ko shirye-shirye kai tsaye cikin kayan 'yan sanda ba tare da izini ba. Hakan kuma an hana jami'ai amfani da asusun sada zumunta na sirri ko a ɓoye domin tallata ko kasuwanci saboda matsayinsu. Dokar ta kuma hana jami'in yin sharhi a bainar jama'a kan binciken 'yan sanda, ladabtarwa, sauya wurin aiki ko wasu harkokin hukuma. Rilwan Disu ya ce jami'ai ba za su karɓi tallafi, yarjejeniyar talla ko wata hanya ta samun kuɗi daga kamfanin da sunan 'yan sanda ba. A cewar sa, rundunar 'yan sanda cibiya ce mai bin doka, kuma nasararta tana dogara ne da amincewar jama'a da kwarewar jami'ai. Ya gargaɗi cewa masu karya wannan doka na iya fuskantar ladabtarwa daga aiki, rasa albashi, rage makami ko kora daga aiki. Idan laifi ya shafi dokokin laifuka ko na yanar gizo, jami'in na iya fuskantar gurfanarwa a gaban kotu, kamar yadda Sahara Reporters ta kawo. Dokar ta kuma ɗorawa kwamishinan 'yan sanda da sauran manyan jami'ai alhakin sa ido kan ladabtar da masu karya doka. An umarci kwamishinonin jihohi su sanar da dukkanin jami'ansu cikin kwanaki 7 ba tare da aikata rahoton bin umarnin cikin kwanaki 14 ba. Wannan matakin ya zo ne kasa da wata guda bayan Disu ya gargaɗi jama'a da masu kirkiran bidiyo kan yada bidiyon 'yan sanda ba tare cikakken bayani ba. Ya bayyana cewa yada tsoffin bidiyo ko aka sauya na iya hassada firgici tare da kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da tsaro. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.